An yi kira ga 'yan ƙungiyoyi na sa kai da su riƙa samar da hanyoyi na ci gaban al'umma, musamman a ɓangaren mata. Duba da irin ɗawainiyar da suke gudanarwa ta fuskoki daban-daban domin samun mafita ga rayuwar 'ya'yan nasu. Kiran ya fito ne ta bakin Alhaji Ibrahim Linda, wanda ya samu wakilcin Alhaji Haruna Usman Shu'aibu a yayin gudanar da taron yaya ɗalibai wanda 'yan ƙungiyar SIA Ɗorayi wanda suka gudanar a cikin makarantar firamare Jauratu da ke unguwar Ɗorayi 'yan Babura, domin yaye ɗaliban suka sami nasarar koyon sana'o'i daban-daban. Da yake jawabin nasa, Alhaji Haruna Usman ya ja hankalin ɗaliban da su mai da hankali wajen kulawa da irin abin da aka koya musu.
Ɗaya daga cikin wakilai na Alhaji Ibrahim Muhammad Sabiu Linda Mai Kwano. Masha Allah, tabarakallah, abu ya ƙayatar, ya bani mamaki, matukan mamaki, har da na zo na ga irin waɗannan abubuwa da su iyayen tafiyar nan, musamman ma irin su Alhaji Ibrahim Linda, da suke assasa al'umma su taso cikin irin waɗannan abubuwa na taimakawa kai da kai domin samun ƙwarin gwiwa a rayuwa, na koyar da sana'o'i na dogaro da kai a nan gaba, musamman ma a irin wannan hali da muke ciki na rayuwa. Abin ya bani sha'awa sosai matuƙa, kuma mun ji daɗi, mun gode wa su kansu shugabannin da suka dage akan tsayuwa akan abin domin su ga sun taimakawa waɗannan yara da kuma waɗannan unguwa.
Ya kuma yi kira ga mawadata su gaba da kulawa da irin wannan manufofi na ƙungiyoyin taimakon al'umma.
Ina kira ga mawadata, musamman ma da Allah ya hore musu dama irin wannan. Wannan fa gafa dama ce ta shiga aljanna ƙarara a bayyane, dama ce ta samun baya mai kyau wanda mutane za su yi ma addu'a, baka san irin addu'ar da za ta amfane ka ba ko bayan bayan ka, su zo su tallafa, su taimaka a unguwanninsu domin jajircewa wajen samarwa da matasa maza da mata a irin waɗannan lokacai, koyar da su sana'o'i na dogaro da kai. Ba lallai sai gwamnati za ta yi ba, mu kanmu za mu iya. Yayin da mawadatanmu suka yunkuro, to insha Allah za ga an samu ƙarfe da ƙarfe, an dage, an samu abin da ake so a samu domin tallafa waɗannan yara a kowane hali.
Shi ma nasa jawabin, shugaban makarantar Malam Abubakar Sadiq ya yi jawabinsa ne kamar haka.
Sunana Malam Sadiq. Alhamdulillah, alhamdulillah, a koda yaushe Allah ya nuna mana wannan rana ina jin daɗi da farin ciki. An wayi gari kana wakilci na jama'a, kuma an tsaye da ranar da za a yi wannan yaye, to ba zan samu natsuwa ba sai yanzu nake ganin na dawo hayyaci. To duk abin da aka ce shirye-shirye ake na yayin ɗalibai 100 zuwa 200 ko sama da haka, za ka tsinci kanka ba natsuwa sai lokacin da ka ji ka kammala wannan yaye na ɗalibai. To alhamdulillah, a kodayaushe ina godiya ga malaman wannan makaranta mai albarka, suna ba mu haɗin kai, suna ba mu gudunmawa mai albarka, saboda a kodayaushe ina alfahari da su. Duk ruwa, duk iska, duk sanyi, wallahi malamai suna ba da haɗin kai. Kuma abin da zai baka mamaki, ba wani malami da ake biya albashi da sunan in ya zo makaranta idan wata ya za a bashi albashi ko kaɗan. Suna yi ne don Allah, sun ƙudurta a zuciyarsu suna yi don Allah. Dan musamman dan kuɗin da ake ba su, kuɗin sati da muke haɗa bai ta haka ya karya ba. Wallahi akwai malamar da za ta kashe 1000 kuɗin mota, bai fi ta samu ₦500 ba, kuma haka ta haƙura. To da haka ina godiya, ina daɗa jin daɗin jajircewar da malamai suke yi.
Malam Bakar Sadiq bai gushe ba a cikin jawabinsa, sai da ya bayyana irin abin ke koyarwa a cikin wannan makaranta.
Wannan makaranta muna koyar da ɗinkuna na maza da mata, kuma muna koyar da interior decoration design, muna koyar da kwalliya, sauran kayan mayamai, kayan kanshi, abin da ya shafi air freshener, su kawo, su omo, su sabulu, tun muna koyar da su a wannan cibiya ta mai albarka.
Malam Adamu Abubakar, wanda shine sakataren wannan cibiya ta koyar da sana'o'in, ya bayyana makasudin suna shirya wannan taro.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya ina cikin farin ciki yau ba adadi, saboda mun yaye ɗalibai mutum 200 wanda suka koyi sana'o'i kala daban-daban. Don haka ni yau a cikin farin ciki nake, kuma zan kwana da farin ciki insha Allah. Wannan taro shine karo na biyar kenan da muka yi, kuma kowane lokaci muna yin sa ne a bisa tsari. Za ga in ka kalli ɗalibanmu, za ga wannan karan kowanne da farin hijabi. Haka muke tsarinmu, duk shekara muna canja kalolin hijabi, saboda ko da ɗalibi ya zo za a tambaye shi ɗan wani shekara ne, in ya faɗa mana kalar hijabin da ya yi a lokacin da mun san ɗan wani shekara ne aka yaye shi. Ina kira ga wanda suka koyi wannan sana'a su tsaya su jajirce, saboda sana'a ita ce mahaɗin rayuwa. Idan ka tsaya ka jajirce, za ka taimaki kanka, za ka taimaki iyalinka, za ka taimaki 'yan uwa da duk al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda sana'a ita ce.
Jigo yanzu a rayuwar ɗan adam. Duk wani mutumin da bai da sana'a abin tausayi ne shi.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka sami nasarar koyon wannan sana'o'i mai suna Hafsat Suraja Usman da kuma Rahama Isa sun kuma bayyana irin yadda suka ji dangane da wannan rana da aka koya musu wannan sana'o'i, aka kuma yaye su, aka kuma ba su shaidar tabbatar da koyarwar tasa a hannu, inda suka bayyana jawabinsu a madadin sauran ɗaliban.
Sunana Rama Isa Alfa. Ina koya ɗinki a cikin makarantar nan.
Da me da me aka koya miki?
Na koyi rigunan yara, blouse haka, da kuma rigunan manya da kuma 'yan kanti ma duka na haɗa duka ni dai ga baki ɗaya. Har ɗinkunan yara ma na yi da na manya da na maza ma duk na koya a cikin wannan makarantar.
To wannan koyar da kike za ki koya wasu da koko a za ki tsaya iya ke ko ce koya?
A'a, zan koya wa yansu ko don su ma za su amfana su samu abin da za su dogaro da kansu. Ina godiya ga malamai saboda sun jajirce wajen koya mana tsakani ga Allah, ba don wani abun ba, don kawai mu dogara da kanmu. Iyayena kuma ina musu godiya da jajircewa da suka sani a makaranta har na kawo yanzu. Gashi yau an bani certificate ɗina na karɓa a hannuna.
Sunana Hafsa Suraj Usman. Alhamdulillah, na ji daɗi sosai kuma na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana mai albarka. Wannan makaranta na koyi abubuwa kala-kala da yawa don ba za su lissafu ba. Wanda abin dai sai mutum ya shigo. Na koyi jaka, kayan kwantar da bebi, sannan na koyi hijabai. Ko wannan hijabin na jikina shi ma ni na yi shi. Sannan wannan jakan ma haka ita ma ni na yi ta, da abubuwa kala-kala ana koya. Jan hankalin da zan yi ga 'yan uwana mata, iyayena, yayyena da ƙannena shine mutum ya dage ya koyi sana'a. Sana'a ko ba komai, ko bata amfani mijinki ba, idan kika yi aure za ta amfane ki, ta amfani 'ya'yan, za ki amfana da ita kuma sosai. Za ki dinga yi wa kanki wasu bukatun, ba kullum cikin yi wa miji bani bani ba.
Da fatan waɗanda aka koya wa sana'ar za su ci gaba da mai da hankali wajen inganta ta da kuma taimakawa na ƙasa da su game da tallafawa iyayensu domin a gudu tare a tsira tare. Ƙarshen rahoton kenan, Labaran Isa Sharaɗa, Eagle 24, garkuwa al'umma.